لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabu Tauhid wallafar al'imam Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasinmu na 11. Za mu kuma tashi babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima, babin da za a yi bayanin hukuncin wanda tabarraka ya nemi albarka bi shajaratin da wani icce, aw hajarin ko kuma mutum ya nemi albarka da wani dutse, wa nahwihima da abin da ya kama da waɗannan ababe guda biyu, ko da ba duwatsu ba ko kuma itace, idan mutum ya nemi albarka a wajensu wanda ba Allah ba maɗaukakin sarki, to wannan sai zamanto mina shirk, yana daga cikin ayyuka na shirka. Abin da ya sa wannan ya zamanto cikin shirka, saboda asulin albarka abu ne a hannun Allah maɗaukakin sarki. Barka kuma shi yake saka albarka a inda ya ga dama ko ga wanda ya ga dama. Idan ana neman albarka kuma ba wata hanyar da za a bi a same ta sai dai a wajen Allah maɗaukakin sarki. Shi za ku ga ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya tabbatar da cewa albarka ta shi ce. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, da sauran ayoyi. Haka kuma idan ka dubi annabawa wanda Allah yake ba da labarin albarkar su, to Allah yana tabbatar da cewa shi ne ya sanya musu wannan albarka ɗin. Daga ciki akwai maganar Allah da yake cewa barakna alaihi wa ala Ishaq, da kuma maganar Annabi Isa da ya ce waje alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. To waɗannan nasoshi sai suka nuna cewa albarka mallakar Allah ce madaukakin sarki. Don abin da ka gani da albarka, to Allah madaukakin sarki shi ya sanya mishi wannan albarka ne. Da haka ba a neman albarka a wajen wata halitta sai dai a wajen ubangijin halittu gaba ɗaya ake nema albarka. Sannan ka kalli halittun Allah madaukakin sarki, za ga cewa albarkar da ya sanya ma halittu ta kasu gida biyu. Akwai albarkar da Allah yake sa a wurare, ya sanya ma wuri albarka, kamar misali Makka, kamar misali Madina, kamar misali Baitul Maqdis, kamar yadda Allah ya ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. To wannan albarka ta ainihin wurare kenan. Ko kuma har yanzu dai a cikin wannan kashi na farko, albarka na lokaci. Akwai lokutai da Allah ya sanya musu albarka wanda lokaci ne mai albarka, Kamar misali a watan azumin Ramadan, kaga wata ne wanda yake mai albarka, kamar daren Lailatul Qadri lokaci ne wanda yake mai albarka, kamar ranar Juma'a rana ce wanda Allah ya sanya mata albarka, musamman bayan sallar la'asar a ranar Juma'a, lokacin da ake karɓan addu'a, yana daga cikin lokutayya na musamman da ke cikin ranar Juma'a, bayan kasantuwar ranar gaba ɗayanta rana ce ta ainihin albarka. Ko kuma misali ranar Arafa, kaga ita ma rana ce mai albarka. Ko misali kwanaki 10 na harko wanda su ne kwanakin Zulhijja, wanda Allah ya ce wala yalin ashir, Allah ya rantsuwa da su. Haka goman ƙarshe na watan Ramadan, haka daren Lailatul Qadri da sauran lokutayya dai wanda shari'a ta nuna cewa waɗannan lokutayyan suna da ainihin albarka. To wannan kashi na farko kenan. Abin da ya kamata duk wani musulmi ya sani, idan Allah ya sanya ma wuri albarka ko ya sanya ma lokaci albarka, to in kana so ka fa'idantu da albarkar wannan wurin ko ka fa'idantu da albarkar wannan lokacin, to za ka nemi albarkar ne ta hanya mai ta shari'a. Misali yanzu da aka ce Makka tana da albarka ko Madina tana da albarka ko Baitul Maqdis yana da albarka, ba ana nuhin ƙasar ce za ka ɗebo ba ka rinka jiƙawa kana sha ko ka rinka gogawa ga jikinka da zimmar cewa za ka samu albarka, ba wannan ake nuhi ba. Za ka ji waɗannan wurare ka yi ibada, falalar da ake samu ta yayin sallah a harami na Makka ko harami na Madina ka samu wannan albarka, za ka shi. Wurare ne wanda idan kai addu'a Allah madaukakin sarki zai karɓa. Wurare ne wanda za ga rayuwa a cikinsu yana da wata albarka ta musamman. To wannan shi ake nuhi da neman albarkar waɗannan wuraren. Su kuma lokutayyan da shari'a ta nuna suna da albarka, za ka ainihin yi ƙoƙari ka ci ribar waɗannan lokutayyan. Idan wata azumin Ramadan ya kama, ka yawaita ibada, ka yawaita addu'o'i, sallah, qiyamul laili, karatun Qur'ani da sauransu. Wannan zai sa ka samu albarkar da ke cikin wannan lokacin. Ranar Arafa ka yawaita addu'a, ka yi azumin wannan ranar. Wannan yana daga cikin abin da zai baka ka ci riba da albarkar da ke cikin wannan lokaci. Haka sauran duk lokutai da aka nuna suna da albarka. Daga cikin ababen da ke nuna muna cewa idan Allah ya ma wuri albarka, ana nuhin ka fa'idanta da ababen da ke ciki na albarka ne. Idan ku ɗauki misali guda, Alhajarul Aswad, ai kaga dutse ne mai albarka, mai mahimmanci da falala, wanda shari'a ta karantar da cewa in ka zo ka sumbaci Alhajarul Aswad, ka shahi Alhajarul Aswad. To amma zatin Alhajarul Aswad ba shi ke bada albarka ba. Kawai za ka shahe shi ne don shari'a ta ce ka shaha, za ka sumbace shi ne don shari'a ta ce ka sumbata. Shi yasa Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, da yake ya fahimci tauhidi saboda sun samu karatun daga Annabi alaihi salatu wassalam, lokacin da ya zo ya sumbaci Alhajarul Aswad, ya ce ni na san cewa kai dutsi ne, la tadurru wa la tanfa, ba wani amfanin da zaka iya baiwa mutum, ba wata cutarwar da zaka iya cutarwa. Ya ce walaula anni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluka ma qabbaltuka. Ya ce in ba da na ga Annabi alaihi salatu wassalam yana sumbatar ka ba, to da wallahi ni ban sumbace ka ba. To wannan kashi na farko kenan na ababen da suke da albarka. Sai in ka ɗauki albarkar da take rataye ga 'yan adam, albarkar da take rataye ga ainihin 'yan adam, muminai, babu ko shakku duk wani mumini yana da albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa musulmi yana da albarka a hadithin da ke Sahihul Bukhari, wanda yake cewa akwai wani icce wanda yake mai albarka ne kamar musulmi, saboda mai komai nashi ana unhani da shi. Bayan an kawo mai dabino yake wannan maganar, sai kamar ya zamanto ya buɗa masahabbai ƙofar tattaunawa. Sai mutane kowa ya fara ambato, wannan ya ce ai ita ce uwar kaza, wannan ya ce iccen kaza ne, wannan bishiyar kaza ce.
Abdullahi bin Umar ya ce ya faɗo a raina cewa uwar dabino ce. Ya ce sai dai lura da cewa wayanda suke gaban shi daga cikin manya dattijawa kada ya shiga gabansu, sai ya bar maganar. Daga ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam ya ce musu wannan iccen shine uwar dabino. Uwar dabino icce ne mai albarka wanda komai nata akwai unhwanin da ake yi da shi, yana da wata fa'ida ta musamman. To sai Annabi ya kwatanta uwar dabino da musulmi, ko ya kwatanta musulmi da uwar dabino alaihi salatu wassalam. Wannan sai nuna cewa duk musulmi yana da albarka. To sannan ka ɗauka cikin masu imani wanda suka yi kowa albarka su ne wa? Al'anbiya wa rusul, annabawa da manzanni. Annabawa da manzanni, wanda su annabawa da manzanni albarka su zatiya ce, albarka ce ta zati. Zatin jikinsu karan kanshi yana da albarka. Shi yasa kaga saboda wannan Annabi alaihi salatu wassalam idan yayi kaki ko yayi tohi, sahabbai ba su bari ya kai ƙasa, za su tare su shahwa ga jikinsu su nemi albarkar da ke cikin wannan. Idan Annabi ya zo ya arwalla alaihi salatu wassalam, za ga sahabbai suna tare wannan ruwa arwallan, suna yin unhwani da shi su shahwa ga jikinsu. Idan Annabi ya yi aski alaihi salatu wassalam, wannan gashin sahabbai suna waso son shi ne, kowa yana son ya samu wannan ɓangare na gashin don ya je ya rinka tabarruki, ya rinka unhwani da shi. Shi ya za ga idan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya kwanta, in yayi zuwa, wannan zuwar tashi sai ka ga me sahabbai sun ɗebe ta suna sanya ta cikin turare don turaren ya ƙara ƙamshi. Sannan kuma jikin Annabi yana da albarka, babu ko shakku akan wannan. To kaga wannan sai ya nuna muna cewa me albarkar annabawa albarka ce zatiya, amma sauran ragowar musulmai albarkar su albarka ce ma'anawiyya, albarka ce ta ma'ana wadda tana tare da su, ba ce wadda zaka shaho ba daga jikinsu. Shi yasa bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai sun san cewa babu wanda ya kai Abubakar, amma ba taɓa samun cewa zuhar Abubakar ko hawayen shi ko yawun shi ko kakin shi ko zuhar shi sahabbai suna ɗiba ko tabi'ai su rinka shahawa ga jikinsu ba. Ko a ce yayi arwalla, a ce sun zo sun tare ruwa arwallan sun je sun yi wanka da su ko sun sha, duk ba samu wannan ba. To wannan yana nuna cewa musulmai da suke da albarka, waɗanda ba annabawa ba, ba manzanni ba, waɗannan albarkar su ma'anawiyya ce. Misali, in ka ɗauka malamin sunna yana da albarka. Micece albarkar malamin sunna? Shine sunnan nan da imanin nan da ilimin nan da yake ɗauke da shi. In kana son ka samu albarkar shi shine in yana darasi ka zo ka zauna ka kwashi ilimi. An fahimci wannan? Wanda ita ce albarkar. Ba in ya tashi ba ka zo ka samu kujerar shi ka goga ka shafa ga jikinka, ko ka ce a'a kana nema albarka ka zo ka ba da kanka, ka ce malam ka dangwala hannunka a kaina, kamar yadda muke ganin sufaye na yi ma waɗansu daga cikin mutane. Ga mutum ya zo ya yi ma malami sujada, ya ɗauki hannun shi ya ɗora a saman kanshi da zimmar cewa yana shafar kanshi don ya samu me? Don ya samu albarka. Ba wata albarkar da za ka samu a nan. To wannan a dunkule za mu iya cewa shine abin da ya shahi babi na albarka. Kenan abin da muka gayi a dunkule, na farko albarka abu ne a hannun Allah madaukakin sarki, nassoshi na Qur'ani sun tabbatar da wannan. Na biyu, ababen da Allah ya sanya ma albarka muka ce za mu iya kasa su gida biyu. Kashi na farko akwai albarkar wurare, sannan akwai albarkar zamunna. Wannan kashi na farko kenan. Kashi na biyu, albarkar da take da alaka da ɗan adam, wanda muka ce annabawa da manzanni su suna da albarka, albarka ma'anawiyya da hissiyya, wato albarka ta ma'ana da kuma albarka mai wadda take zatiyya, zatin su ma ne ke da albarka. Sauran 'yan adam kuma albarkar su daga cikin musulmai albarka ce wadda take ma'anawiyya. Nan da Malam Muhammad bin Abdulwahab yake cewa babu man tabarraka bi shajarin Aw hajarin wa nahwihima, ko babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin wa nahwihima, bai gai hukuncin ba. Kawai da ya gai cewa ga babin da za a yi bayanin hukuncin mutumin da ya nemi albarka da wata bishiya ko ya nemi albarka da wani dutsi ko abin da ya kama da su. Amma malamai da suka yi sharhi suka ce wato wannan mina shirki, yana daga cikin shirka. Sai dai shirkar da ake iya yi a babin neman albarka ta kasu ne gida biyu. Za ta yi zama shirka babba wadda za ta hidda mutum musulunci gaba ɗaya, kamar mutum ya ji cewa abin nan da ya je neman albarkar shi ko yake neman albarka a gurin shi, wannan abun da zatin shi shi ke ba da albarka ba Allah ba. Misali, yana ganin cewa aljannu su ke ba da albarka ba Allah ba, ko gumkin da yake bauta ma, ko rana ko wata ko kabarin da yake bauta ma, ko waliyin da yake bauta ma, ko shehin da yake bauta ma, shine da zatin shi yake bayar da albarka ba Allah ba. To wannan sai zamanto shirkun akbar, shirka ne babba, mukhrijun anil milla, wanda yana hidda mutum a musulunci. Ba a lisa mutum a babin musulmai, ba a ƙididdiga shi a cikin sahun musulmai. Amma idan yana jin cewa, wanda wannan shi ne kashi da biyu, idan mutum na jin cewa albarka a hannun Allah take, sai dai mutumin ya nemi albarka da wani abin da Allah bai sanya shi ba ya zamanto sabab na albarka, to wannan sai zamanto shirka ce karama. Kamar mutum misali ya zo yana gugar kujerar shehin shi yana neman albarka, yana jin cewa shahar wannan kujerar sabab ne daga cikin asbab na albaraka, wanda kaga Allah bai sanya wannan kujera ta zamanto dalili ba daga cikin dalilan samun albarka, to wannan sai a ce shirka ce karama. Ko kuwa a'a, wuri ne wanda shehi ya zauna ya arwalla, sai kana ganin cewa tun da dai ruwan jikin shi sun zuba a wannan wurin, to idan aka yi unhwani da wannan ruwan ko aka yi unhwani da wannan ƙasar wadda ya taɓa, to wannan dalili ne na samun albarka. To wannan sai zamanto me bid'a ce, shirka ce karama. Ko kuwa a shehi ne ya zo ya taɓa wani bango, to shikenan sai zamanto bangon ya koma abun a zo a shafa don neman albarka. To wannan sai zamanto in dai ba mutum yana ji a ran shi cewa wannan bangon da zatin shi ke bada albarkar ba, ko shehin da zatin shi ke bada albarka, to wannan sai zamanto shirka ce karama. Malam ya ce wa qaulillahi ta'ala, da faɗar Allah maɗaukakin sarki da yake cewa a fara'aitumul lata wal Uzza, shin kun ga Lata da Uzza, ko kuwa a shin ba ku ga ba, ba ku samu labarin Lata da Uzza ba? Wa manata salisata al-ukhra, da manata wanda shine na ainihin ukunsu. Waɗannan ababe guda uku, da Lata da Uzza da Manata, dukkansu sunayen gumaka ne. Kowanne daga cikinsu gumki ne daga cikin gumaka. Lata suka ce sakhratun bayda'u manqusha, wani dutsi ne wanda yake hori, wanda aka yi mishi wani zane. Alaiha baitun bitta'if, wanda a saman shi akwai wani ɗaki da aka yi wanda yana garin Ta'if ne, wanda wannan ba a rosa shi ba wannan gumkin sai lokacin da Thaqif suka musulunta. Annabi alaihi salatu wassalam ya tura Al-Mughira ibn Shu'ba cewa ya je ya rosa wannan ginin. Ya je ya rosa wannan ginin, annabi ya ce a ƙona shi, aka ƙona shi. To wannan shine Lata. Kalmar Lata fassarori guda uku malamai suke mata. Wannan ita ce fassara ta farko, cewa gumki ne wanda asalin shi dutsi ne wanda yake hori, aka yi mai zane, a saman shi aka gina wani ɗaki. Ko kuma a ce Lata a karanta shi da yi ma ta'un ɗin shadda, an fahimta, shi ne zamanto Allatu. Allatu waɗansu malamai suka ce haka ake karanta shi. Amma gini kan wannan Suka ce asulin Allatu suna ne wanda sunan wani mutum ne, mutumin kirki, wanda ya zo daga Abdullahi bin Abbas cewa mutum ne wanda shi Lata ɗin mutum ne wanda yana ma mahajjata hidima, yana samun garin alkama ya rinka dama shi yana tallafa ma wayanda suke mahajjata. Sai zamanto suna an ciro shi ne daga yaluttu, wanda shine wanda yake kwabawa ko yake damawa, ya jika gari da ruwa ya dama shi ko ya yamutsa shi ko kuma ya ainihin kwaba shi. Waɗansu suka ce shi ne asalin samun wannan suna. To lokacin da ya mutu shi Lata ɗin ko kuma shi Latu ɗin, sai suka maida kabarin shi ya zamanto abun bauta. Suka maida kabarin shi ya zamanto abun bauta. Wannan ma'ana ta biyu kenan. Ma'ana ta uku, wannan suka ce sunan Lata ɗin an ciro shi ne daga al'ilahu, wato gumkin nasu su mushrikan sun tsago asalin sunan ne daga sunan Allah. Ana ce ma Allah al'ilah, Allahu. To sai suka tsago ma nasu gumki suna daga sunan Allah. Da haka Allah ya ce wa zarul ladhina yulhiduna fi asma'ihi. Sai zamanto wannan ya shiga a babin al-ilhadu fi asma'illah. Sai zamanto gumkin asuli suna ne da aka ciro daga sunan Allah, kamar yadda Al-Uzza sukan ce an ciro shi ne daga Al-Aziz, sun ciro ma gumkinsu suna daga Al-Aziz. Wannan shine Lata. Amma game da Uzza, shi kuma Uzza suka ce ismun li shajaratin kanat fi zalikal mawdi', suna ne na wata bishiya, wani icce wanda kanat baina Makkata wa Ta'if. Icce ne akwai tsakanin Makka da Ta'if, wanda wannan iccen sai aka samu wata bokanya wadda ta zo ta zauna a nan take hidindimunta na bokanci. Sai ya zamanto in mutane na da buƙata suna zuwa can, sai ta maida musu wurin ya zamanto wurin bauta, suka riƙi wannan iccen suna bauta mai. Waɗansu malamai suka ce wannan shine asalin Al-Uzza ɗin. To kun ga kenan gini kan cewa Lata dutsi ne da kuma cewa Uzza icce ne, sai ya zamanto wannan shine abin da ya sama ya kulla wannan babi da cewa babu man tabarraka bi shajaratin aw hajarin. An fahimci wannan? To wanda wannan Lata din shi kuma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe garin Makka, aka yi fathu Makka, sai ya tura Khalid ibn al-Walid, ya ce ya zo a can ya rosa wannan wurin ibadar na ainihin mushrikai, ya karya wannan gumkin. Khalid ibn al-Walid da ya zo can, itacen da akwai da gumkin wannan iccen da itacen da akwai da abin da akwai nan duk ya rosa su. Sai ya dawo. Da ya dawo, kamin ya bar wurin ya ga wata mace a nan wadda asali ita ce shaidaniyar, wadda ita ce ummul khaba'is din. To bai taba ta ba, sai ya ƙyale ta, ya dai rosa wurin ya dawo. Da ya dawo sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mishi irji fa innaka lam tasna shay'an. Ya ce ka koma, ai ba kai komai ba, Lata din ai ba kashe ta ba. Saboda mai asulin kawo wannan gumkin da rudar da mutane da saka su shirka, aikin wannan macen ne wadda take aiki da shaidanu da sauransu, takan bayyana tsirara ta warwatse kanta da sauransu, wanda aljanu suka halarci wurin don batar da mutane. To shine Khalid ibn al-Walid sai ya koma sai ya kashe wannan matar. To amma ita Manata as-salisata al-ukhra, wadda ita ce ta uku din, aka ce ita ma sakhratun, dutsi ne, dutsi ne, sai dai an sa mai Manat saboda kasantuwar dutsi ne wanda mutane sukan zo su yanka su rinka zubar da jini a kai. To wannan ne dalilin da yasa aka sa mai Manata. To sai zamanto shi ma ya zamanto musu gumkin da suke bauta ma. Wanda kaga wannan ɗabi'a ta shirka har yau 'yan bori suna yin ta.
Gawurtattun 'yan bori da suka nitse a harkar bori, za ka isko an yi wani ɗaki na daban, an saka gahiyoyi a ciki, ko kuma a zamanto tsakiyar gida an zo an aje wani dutse wanda za ka ga ana yanka saman dutsen, ko kuma in an yi yanka za a zo a zuba jinin saboda dutsen, sai zamanto ana yi ma aljannu sadaukarwa. To wannan ita dai ce irin shirkar da aka samu a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. To waɗannan guda uku dukkansu na daga cikin ababen da ya sa malaika waɗannan ayoyi don ya nuna cewa da Lata da Uzza da Manata dukkansu kahirai na zuwa nema albarka wajensu ne. Idan mutum yana neman albarkar arziki sai ya zo Lata ko ya zo Uzza ko ya zo Manata. Idan mutum yana da rashin lahiya yana neman waraka ko yana da talauci yakan zo can domin neman albarka ko abin da ya kama da wannan. To da haka sai ya zamanto duk wanda ka gani a yau yana zuwa kabarin wani shehi ko yana zuwa wajen wani dutse ko yana zuwa wajen wani icce, sai a ce wannan iccen yana da albarka, a je a ɗebo a yi tabarruki da shi. To wannan sunna ce ta mushrikai mutum yake koyi da ita. Wanda daga cikin irin ababen da ke bayyana a wannan wurin, a wannan babin, wani lokaci zaka an ce maka waɗansu ruwa sun bayyana a kabarin wani shehi, ko a ce wani tabki ya bayyana wanda asulin wurin tabkin kabarin wani shehi ne. To kaga tunda an alakantar da shi da wani dutsi ko wani gumki ko wani shehi, sai ya zamanto ana zuwa ana ɗiban ruwan don samun albarka. To wannan ya shiga babin shirka kenan. Amma wannan ya sha bamban da za a ce ga waɗansu ruwa sun bayyana, likitoci ne suka auna su ko ƙwararru da suka san harkar yanayi da magani su ne suka auna ruwa, aka ga cewa wani sinadari na cikin ruwan wanda idan ka yi amfani da shi zai taimaka ma wajen warke cuta kaza. Ba alakanta shi da wani abu ba, kawai dai ruwa ne daga Allah wanda suke da me wani nau'i na sinadarin da haka Allah ya halicce su. Wannan ba laifi dan ka je ka yi magani da shi. An fahimci bambancin? Wanda wannan za ga yana bayyana sosai lokaci zuwa lokaci, za ka ce waɗansu ruwa sun bayyana. To kamin ka je ka ce za ka je ka ɗebo ruwan domin magani, to ya kamata ka bincika waye ya tabbatar da amfanin ruwan. Jita-jita ne ko surkulle da gargajiya da al'ada ce, ko kuwa ana da'awar cewa wani waliyi ne ya zauna nan ko kabarin wani waliyi akwai nan ko abin da ke kama da haka. Ayoyin a wajen ku bakin nan suka tsaya. Tayyib, sai ana Abi Waqid ko? Malaci an Abi Waqid al-Laythi, an karbo daga Abu Waqid, ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda waɗansu malamai sukan ce sunan shi ne Al-Harith ibn Auf. Al-Harith ibn Auf yake cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ila Hunain. Yace sun yi ta tare da manzo Allah tsira min Allah ya tabbata a gare shi zuwa Hunain, zuwa yaƙin Hunain. Yakin Hunain wani yaki ne da aka yi wanda yana cike da darussa da ababen lura wanda Allah ya ambace shi a cikin Qur'ani. Sun yi ta za su je wannan yaƙin, ya ce amma wa nahnu hudatha'u ahdin bi kufrin. Yace suna sabin musulunta, ba su jima ba marabin su da kahirci, suna sabin musulunta, musuluncin su bai jima ba a lokacin. To kaga wanda yake sabon musulunta ne, ababe da yawa za su yi buya gare shi daga cikin ababen da hukunce-hukunce ne na musulunci. Ya ce walil mushrikina sidratun ya'kufuna indaha. A lokacin da suka zo hucewa za su Hunain, sai suka zo ga wata uwan magariya wadda mushrikai ya'kufuna indaha, suna zama a wurinta. Daga al'ukufu ne, akan ce al'i'tikaf shine ka kama wuri ka zauna saboda ibada. An fahimta, shi yasa ake i'tikafi a masallaci musamman a goman ƙarshe a watan Ramadan. To mushrikai sukan zo can su zauna, wa yanutuna biha aslihatahum, sannan kuma sukan cire makamansu sai su rataye ga wannan icca da sunan me?
Da sunan at-tabarruk, neman albarka. Da sunan at-tabarruk, neman albarka. Kidan sai ya zamanto abinda mushrikai suke yi game da wannan icce, abu na farko suna girmama shi, akwai at-ta'zim a ciki. Na biyu, suna zuwa su zauna a can saboda girmamawa. Sannan na uku, suna zuwa su rataye makamansu ga wannan iccen don sa ran albarkar da ke ga iccen ta tashi daga iccen ta ratayu ga makamansu, in sun je yaƙi sai su ci nasara ko su samu galaba akan maƙiyansu. Yake cewa yuqalu laha zatu anwat, har yake inda ma wannan uwan magarya ana kiranta ma'abuciya rataya, magariyar da ake rataye makamai gare ta. Shikenan Abubakar ya ce fa mararna, mu ma sai muka zo muka wuce bisidratin, ga wata uwan magariya. Fa qulna, sai muka ce ya Rasulullahi, suka ce ya manzon Allah, ij'al lana zata anwatin, mu ma ka sanya muna iccen da uwan magariyar da za mu rinka rataye makammanmu gare ta, kama lahum zatu anwat, kamar yadda su ma mushrikai suke da uwan magariyar da suke neman albarka da ita, suna rataye makammansu gare ta don su samu albarka. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da minci Allah ya tabbata gare shi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce inna sunan, wato hanyar guda ɗaya ce. As-sunan jam'i ne na me? As-sunna. Asalin lafazin sunna a lugha, a yaren larabci shine me? At-tariqa, wato hanyar dai guda ɗaya ce. Qultum, annabi ya ce kun faɗa alaihi salatu wassalam, wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, kun gayi kama qalat banu isra'ila li Musa, irin abin da kuka gayi shine dai irin abin nan wanda banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa. Suka ce ma Annabi Musa ij'al lana ilahan, ka sanya muna abun bauta, kama lahum aliha, kama yadda waɗannan mushrikai suke da ababen bauta. Qala, Annabi Musa ya ce innakum qaumun tajhaluna, shi lalle ku mutane ne masu wauta, wannan abin da kuka yi wauta ne, jahilci ne. Wato abin da ya faru shi ne, ai an yi gwagwarmaya da Fir'auna. Banu Isra'il sun ga irin azaba da gallazawa kala-kala daban-daban da Fir'auna ya musu. Annabi Musa ya zo ya fara da'awa alaihi salatu wassalam, ya yi kira zuwa ga Allah, ya yi ma Fir'auna wa'azi da shi da annabi Harun alaihi salatu wassalam. Fir'auna yake imani. Allah ya wahayi ga Annabi Musa ya ce ka ɗauki banu Isra'ila ka hita da su da dare, Fir'auna zai biyo bayan ku kuma. Fir'auna da tawagar shi da rundunar shi da mabiyan shi suka koro, suka biyo Annabi Musa da Harun da banu Isra'il. Da aka zo dab da bakin teku, ga Fir'aun da jama'a sun tunkaro, ga teku gabansu suna tsakiya. Banu Isra'ila suka ce ma Annabi Musa inna la mudrakuna, waɗannan mutanen kawai za su riske mu. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdi, Allah yana tare da mu, zai ba mu mafita. Allah ya wahayi ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam cewa anidrib bi'asaka al-bahr, ka sa sandarka ka bigi wannan teku, sai tekun ta rabu. Annabi Musa ya shiga, Fir'auna da jama'ar shi suka biyo shi. Shi Annabi Musa yana tare da banu Isra'il. A gaban banu Isra'ila suna gani Allah ya halaka Fir'auna da mabiyan shi. Bayan su sun gama hita daga tekun, shi kuma Fir'auna ya gama shigowa su da mabiyan shi, sai Allah ya ma tekun wahayi ta haɗe ta halaka Fir'auna da mabiyan shi. A gaban idon banu Isra'ila aka yi wannan, suna ji suna gani, kuma sun san menene abin da yasa aka halaka Fir'auna, shine shirkar da yake yi da da'awar allantaka da yake yi. To shikenan sun tsira daga wannan musiba ta Fir'auna, sai suka zo gaba suna tahiya, sai suka ga waɗansu mutane nan suna da gumaka suna bauta musu. Shirkar da yasa aka halaka Fir'auna, suka biyo suka ga waɗansu na yin irinta. Su ma da aka zo gaba suka ce ma Annabi Musa to mu ma dai a samo muna waɗansu allolin mu ma kuma. Kaga abin da ake gudun shi ne kuma abin da suka ƙara nema. Shi yasa ya ce innakum qaumun tajhalun, wannan abin da kuke wauta ne. To sai annabi ya kwatanta Abinda Banu Isra'ila suka nema a wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam da abin da su Abu Waqid suka nema ga Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce latarkabunna sanana man kana qablakum ko sunana man kana qablakum. Zaka iya cewa sunan ko sanana. Za wallahi sai kun hauhawu, sai kun bibiyi hanyoyin waɗanda suka gabace ku. Wato su ne me? Al-yahud da nasara. Malai ce rawahu Tirmidhi, ya rawaito shi, wa sahahu Tirmidhi ya inganta wannan hadisi ne. To yanzu wannan hadisi miye mahallu shahid din shi da yasa malai kashi a wannan babin? Dan ya nuna cewa asulin neman albarka a wajen wani Allah ɗabi'a ce ta mushrikai, wadda wannan ɗabi'a ɗin ta mushrikai ba mamaki za a iya samun wani daga cikin musulmai ko dai yana sabon shigowa musulunci bai fahimta ba, ko a'a yana kiran kanshi musulmi ne amma bai ma fahimci tauhidi ba, ka same shi kuma yana irin wannan shirkar da mushrikai suke yi. Wanda wannan shirka ɗin ta tabarruki ba waɗanda suka rayar da ita kamar sufaye da 'yan shi'a. Kaga samu shehi ne ana tabarruki da shi tun yana da rai, bayan ya mutu kuma kabarin shi ya zamanto abun yin tabarruki. Kaga ana dawafi, ana sujada, ana shahwar kabarin. Wani lokaci ma idan aka aihi yaro za a iya zuwa bakin kabarin a aje shi, a ce 'yan kwanaki ko 'yan awanni don neman albarka, kamar irin abin da masu farauta a ruwa suke yi ne, wanda za a aihi yaro a ce a je a sa shi a ruwa, a sa shi a teku ko a sa shi a gulbi ko abin da ya kama da haka, a ce a bar shi ya kwana. Ko kuma ma wani lokacin waɗansu in galgajiyar ta yi galgajiya sai a bar yaron sai ranar suna ke ɗauko shi, saboda me? Ana neman albarkar wai tun da su 'yan kamun kihi ne, suna da alaƙa kyaukyawa da gulbi da ko kuma teku ko ƙoramu ko isa ko sauransu, wanda asali suna ta'amuli ne da aljannu, da haka suna neman albarka a wajen sanda. Kaga wannan shirka ce daga cikin nau'ukan shirka wanda mutane suke yi. To hanyoyin da ake neman shirkan suna da yawa, ake neman albarka ɗin ta shirka suna da yawa. Shi yasa ku lura Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, iccen da aka yi ma annabi mubaya'a a bai'atul Ridwan, ba Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. To wannan iccen sai aka wayi gari mutane na zuwa wurin shi, wani ya je ya yi sallah can, wani ya yi zuwa na musamman, da sauran abin da ya kama da wannan daga cikin abin da mutane suke wanda ya saba ma shari'a. Sai Umar ya ce wannan iccen idan muka bar shi zai halaka mutane, za a koma ma ɗabi'u na jahiliya wanda annabi ya zo ya tsame al'umma daga ciki, za a koma ma ɗabi'u na jahiliya wanda su ne musulunci ya zo ya yaƙa. Sai Umar ya ce a sare wannan iccen. Sai aka sare wannan iccen don saboda me? Kada ya sa mutane su yi ridda su bar addinin musulunci. Kun san bid'a ko kuma shirka galibi in za ta shigar musulmi ba gaba ɗaya ba ne take shigar shi, sannu sannu ne, kaɗan kaɗan ne. Shi ɗan na taimaka talala, yana taima shigo shigo ba zurhi, shigo shigo ba rami. To sannu sannu sai kaji mutum ya zumce ya huce. Waɗannan shehinnan da aka wayi gari ana musu sujada, har aka wayi gari ana iya ce ma ɗayansu ga Allah zaune yana ji yana gani. Har aka wayi gari ɗayansu yana zaune za a ce mai shi Allah ne, har aka inda ake cewa komai Allah ne. Waɗannan ababen an hwaro su ne sannu sannu. An hwara ne da in za a gaida shehi sai a fara durƙuso, daga nan aka fara. Aka fara kai matakin da ya zo gaban shehi za a ba da kai ya ɗan shafa. Haka kai matakin da in yi arwalla za a ainihin me za a kwashi ruwan a yi wanka da su ko a shafa mai jiki. Sai da aka kai matakin da za a yi mai sujada. To sai da aka kai matakin da aka fara bashi matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ta kai matsayin da to yanzu ma za ga an bashi matsayin Allah. A duniyar musulunci a yau ba abin da ya zama musulunci matsala kamar mushrikai da suke kiran kansu da sunan musulmai. Saboda da mutum ya ce shi Kirista ne, a musulmi ya san wannan ba nashi ba ne.
Da mutum ya ce shi ba Yahude ne, to ka san cewa bai da alaka da musulunci. Da mutum ya ce shi kawai aljani ya yadda da shi, bai yadda da Allah ba, shi matsahi ne, ko shi dan bori ne, ko shi mushriki ne, bai ma yanka mushe ma yana ci, ka san da wannan bai da alaka kwata-kwata da musulunci. Amma wanda zai ce ma shi musulmi ne kuma masoyi Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ce shi musulmi ne kuma ma mai yi ma Ƙur'ani hidima, har yana tinƙaho da ya haddace Ƙur'ani, gidan shi ma duk mahardata Ƙur'ani ne, amma kuma a lokaci ɗaya za a yi mishi sujada, za a yi tabarruki da shi. A lokaci ɗaya yana ɗaukar siffofin Allah yana baiwa kanshi, kuma yana baiwa shehunan shi. In ya zo yana hakaito karamar shehinnan shi, sai ka ji yana zagin Allah. Tunda duk wanda zai zo ya ce ma na daga cikin karamar shehuwa ne, an taɓa shigar da wani masoyin shi huta, ya ce bai yarda ba, kuma ya ce in ba haka ba wallahi zai murje hutar ma ya tona ma Allah asiri, kowa ya huta. Wannan zaka ji wannan maganganu a bakin sufai. Ba da jima ba ku ji wani audio da yake yawo ba wanda ya ce wai Shehu Abdulkadiri wani muridin shi malakul Munkar da Nakir suka rutse shi a cikin kabari. Aka zo za a yi mai tambaya, man rabbuka, ya ce bai sani ba, man nabiyuka bai sani ba, ma dinuka bai sani ba, amma dai ya san Abdulkadiri. Mala'iku suka ce to wallahi zaka gane baka da wayo, dan zaka sha guduma a nan. Ya ce daga nan Abdulkadiri ya kwaso guguwa a guje ya zo ya tsaye, ce tun da bai san Allah ba, amma shi ya san shi ai, to shi kuma ai ya san Allah. To daga nan ta ƙare. Sai wai Munkar da Nakiri suka je suka ce ma Allah, to kaji abin da ya faru, mun zo mutumin nan za mu tsayar mai dokar da ka tsara a tsayar mai, amma Jelani ya zo ya ce in bai san ka ba to ai ya san Jelani, Jelani kuma ya san Allah. Allah ya ce ku je ku duke shi. Jelani ya ce wallahi ba za a dake shi ba. Yanzu a nan me ake so a ce? Ƙarshen kissar ya yi wannan muni. A nan me ake so a nuna ma? A ƙasƙantar da Allah, a ɗaga Jelani. Bakin maganar kenan. Wanda ya zo ya yi waƙa ya ce Allah ya kasa riƙe duniya, Shehu Kaulahi Buraima Inyas ya zo ya karɓi abin da ya ba Allah. A nan me aka yi? Allah ne ake ƙasƙantarwa, ana ɗaukaka shehi a kan shi. To wannan zindiƙin baƙin arnan mai irin wannan me yake kiran kan shi? Musulmi. Kuma in ka hito kana fatattakar sai wani ya ce kana raba kanun musulmi. An samu matsala ko ba samu ba? To waɗannan su ne ke raba al'ummar musulmai. Ka dubi rishin kunya da tsiwar da aka samu daga Ramadan zuwa yanzu. Wai mutane ne wai su musulmai, wai suna kiran kansu musulmai, amma wai suna gardama kan an ce ba a neman taimako in an shiga bala'i da musiba sai wajen Allah kaɗai. Mai wannan aƙidar da yake ja cewa Allah kaɗai ake neman taimako idan an shiga bala'i da musiba, wannan musulmi ne? Ba da alaƙa da musulunci wannan. Sai ga mutumin da ake kira profesa a ɗariƙa, profesa makari, sai gashi ya yana cewa a asali ai wai duk an yi ittifaki cewa mai yi na haƙiƙa da taimako na haƙiƙa Allah ne. Wai amma inda saɓanin yake, wai wanda ba Allah ba ana iya neman taimakon shi cikin abin da yake da iko. To wannan waki da saɓani a kan shi? Wannan profesa ne a wajensu. Kaga wannan ɗan ajin farko a tauhidi cikin Ahlus sunna ya san wannan kasurgumin jahili ne, saboda duk duniyar musulmai babu mai ja cewa abinda ɗan adam ke da iko a kai kuma gashi a gabanka ka nema a wajen shi, ba musulmin da yake da shi akan wannan. An fahimci wannan? Har ma komi hitilan nan yanzu nan mi yi taimako na nema ko akwai mai cewa shirka ne, mi komin fitila wannan shirka ne. To wannan ne yake cewa ana da saɓani a kai.
Tunda shi ne ma'anar cewa wai inda saɓanin yake, wai abinda ɗan adam ke da iko wai ana iya neman shi, nan ne ake da saɓani. Profeso yake wannan maganar, amma a ɗariƙa inda saɓanin yake a na farko ne, in dai ka yi ittifaki cewa Allah kaɗai ake neman taimakon shi banda wani in an shiga musiba ko bala'i, to duk wanda ka shigo da shi to ya zama shirka. Nan ne muke da saɓani da ku, cewa in an shiga bala'i ba a kiran annabi ya taimaka, nan ne muke da saɓani tsakanin, kuma saɓanin tsakanin musulmai ne da mushrikai, ba musulmai da musulmai ba. Ba musulmi da zai ce maka in an shiga bala'i za a kira sunan annabi, babu shi. Duk wanda ya ce ma in ka shiga bala'i kira sunan shehi ko Tijjani ko Jelani ko Abdulkadiri ko annabi sallallahu alaihi wasallama, qat'an wannan mushriki ne, ba da alaka da musulunci. To amma waɗannan masu kattin rawanin su ne ake ɗoka malamai a ƙasashen Hausa, wanda suke mai takaririn shirka. Wannan ɗan gidan Rasul Jarima, ai kun ji talikin da yayi, wanda zaka san da kwata-kwata ma bai ma san me ake kira musulunci ba ta kwana. Dan duk wanda bai san tauhidi ba, bai iya tantance haƙƙin Allah da haƙƙin annabi, wallahi baka san musulunci ba. Duk wanda wai baka iya tantancewa, ba ku je yana cewa ai babu bambanci tsakanin Allah da annabi, yanzu wannan ya san musulunci? Wanda bai san bambanci tsakanin Allah da annabi ba, wannan ya san musulunci? To da su ne ake rigimar, da su ne ake rigima. Wanda abin da zai baka mamaki, ka san da cewa waɗannan maganganun da Dr. Abdulaziz ya yi, Idris Abdulaziz, matsalar su ba wai annabi ba ne suka sa gaba alaihi salatu wassalam, wa inna ma malaman su ne da shehunan su. Yanzu wannan hatsabibi dan gidan Ado Musa, dan gidan Wali mai karamar kuka suke ce mai, wannan Nasiru, ai abin da ya gayi kan annabi alaihi salatu wassalam, ba musulmi mai imani wanda yake cikin taitayin shi da zai gai wannan magana cewa annabi ɗan ƙanƙani ne cikin halittun Allah. Yanzu da wanda ya gai wannan maganar da wanda ya ce in na shiga bala'i ba na neman taimako wajen Tijjani, ba na nema wajen Jelani, ba na nema wajen ɗan Fodiyo, kai annabi ma ba na neman taimakon shi idan na shiga bala'i. Cikin waɗannan mutane biyu ya kaskanta annabi? Na farko babu ko shakku annabi, wanda kai shi yake cewa ana sayyidu waladi Adama. Malamai abinda suke tabbatarwa cewa mafificin halitta da Allah ya halitta shine annabi. Kai kuma sai ka cire shi daga wannan matsayin, sai ka maido shi mafi karamci, daga mafi girma zuwa mafi karamci. Akwai cin mutuncin da ya yi wannan? To amma kun bai laihi ba, kariya suka bashi. Baka shi makari ba, wai har cewa yake wai ya nuna yana da imani dan ya hito da ya hito ya bayani diplomasiya ce yayi, falsafa ce kawai cewa wai musulmai sun kasu gida biyu. Wani musulmai ne suka yi saɓani a kanka? To tun da haka ne duk magana da za ta kawo shi ya janye maganar shi. Ana tuba ne in ka ci mutuncin annabi? In ka tuba ma za a karɓa ne? To ashe wannan daban abin da ya hakaito. Ina so ku fahimci wani abu nan. Abdul Jabbar, duk rigimar da aka yi, da aka yi ittifaki cewa ya yi rashin kunya da ladabi ga annabi alaihi da rashin ladabi ga annabi, dukkan waɗanda suka yi ittifaki tun daga ɓangaren 'yan izala, tun daga ɓangaren salafiyuna, tun daga ɓangaren 'yan Tijjaniya, Kadiriya, duk sauran musulmai, da aka yi ittifaki cewa Abdul Jabbar ya yi rashin kunya ga annabi, me Abdul Jabbar ya yi? Shine maganganu yake ja ya furta su, ya ce suna a Bukhari ko suna a Muslim ko suna Musnad Imam Ahmad ko suna Mustadrak ko kuma Musnad na Abdu ibn Humayd. In ya gayi maganganun miyagu sai ya jingina ma waɗannan littafa. Shi ne sai aka zaunar da shi, aka titsi, aka ce buɗo ka gwadi. Shi da kanshi a cikin zaman sai da gayi cewa in an haɗo nan da nan da can da can, natijar da ake samu ce yake gayi. Wato babu su a littafin kenan. Shi ne ya fahimci haka. Amma duk aka ittifaki cewa me ya yi ma annabi rashin ladabi, aka hukunta shi, har aka zo aka ba da hukuncin kisa a kan shi, duk da ba zartar ba zuwa yanzu.
To irin wannan usulubin ɗan Ado Musa yi, ya ce Albani, Muhammad Nasiruddin Albani ya ɗauki annabi kaza da kaza da kaza, ya ambaci har kalmar mushe a ciki. To wannan kalmar ba inda Albani ya gaye ta, babu ta littafai. Kenan kaga shi ma ya gayi magana ne yayi mai ya jingina ma Albani wadda babu ta, kamar yadda Abdul Jabbar ya jingina ma Bukhari babu ta, kamar yadda ya jingina ma Musnad Imam Ahmad babu, kamar yadda ya jingina Mustadrak al-Hakim babu, shi ma irin ne yi. Amma Abdul Jabbar duk sai aka yi ittifaki cewa ya shiga haƙƙi na annabi, amma shi kuma wannan sai aka bashi uzuri. Kenan kaga zancen su ce wai kishin annabi suke, wallahi wannan maganar kwata kwata ba ta taso ba. Kuma abin da zai ƙara nuna maka Dr. Idris Abdulaziz dan ya shigar da malaman su ne da suka shigar da ƙara har ƙarin shehinne suka yi wanda bai ma kira sunan su ba. Sun ƙara wannan Rasul Jarima, sun ƙara wannan Ibrahim Sharif Saleh, wanda asali babu su a cikin kadiyar ma. Kamar yadda yake cewa ne ana zancen giwa wa ke zancen kyashi, ya an kira Tijjani waye Rasul Jarima kuma ɗariƙa, babu wani zance kun bayan wannan. To wannan zai nuna maka cewa waɗannan mutane wallahi su ne matsalar musulunci. Inda babu waɗannan ɗariƙun da waɗannan tunanin, to musulmai da za su dawwama ne kan abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kuna so ku ɗauka daga lokacin da Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam da aka samu musulunci, a cikin gidan musulunci ba san wani rikici sai ɗariƙu suka bayyana, Khawarij suka zo suka bayyana, 'yan shi'a suka zo suka bayyana, su murji'a, su qadariyya, su mu'tazila, har sufaye suka buɗe tasu kasuwarsu. Lokacin ne gidan musulunci ya shiga matsala. Amma lokacin da Qur'ani zalla ake bi, hadisai zalla ake bi, fahimtar magabata kawai ake bi, to musulunci bai san wani hayaniya ba. Da haka in kana neman matsalar musulunci ta farko, karkashe nesa, tsaya a nan cikin gida. Tsaya a nan cikin gida. Za ga wani abun ban mamaki da tubka da warwara da suke, sai ka ji mutum ya ce a su ai ba su yarda ba a ce kowa Allah ne. Wannan har Dahiru Bauchi za ka ji yana inkarin wannan. To amma kuma kun yarda da Jawahirul Ma'ani. Shi kuma Jawahirul Ma'ani abin da ya karantar kenan. Ba ku yadda a ce komai Allah ba ne, amma shehin ku Inyasi, mujaddidinku na ɗariƙar ku na Tijjaniya, wanda kuka ce shine khalifan Tijjani, shi ma abin da ya karantar kenan. To inda gaske ne, dan Rasul Jarima har kahirtar da 'yan haƙiƙa yayi, inda gaske ne kablasan ɗin ta faro daga Tijjani mana, inda gaske ne ta faro daga kan Inyasi mana. Amma yaushe za a ce wanda ya karantar da abu, ya rubuta, ya furta da baki, ya yada, shi bai yi ridda ba, amma wanda ya aiki da magana shi ne ya ridda? Da wani ma'auni yake irin wannan awon? Wanda wannan rishin kunyar da ake yi ma shari'ar musulunci da tsageranci da ake yi ma tauhidi, su da kansu sun sani. A Afirka ta Yamma baka taba shi da yaren Hausa ba a zagi Allah in ba cikin ɗarika ba, baka taba shi ba. In ka ɗauki waɗannan mahaukatan sufayen Ghana, dan yana gana Afirka ta Yamma sufayen da suka yi kowa hauka su ne sufayen Ghana. Su haƙiƙar tasu ta haƙiƙa ce, wato su nasu kahircin ya yi bayyana sama da na Abu Jahal wallahi. Tunda wanda zai ce maka kowa Allah ne, ko Abu Jahal bai yadda da wannan ba. To in ka ɗauka wannan ta wannan ɓangaren kenan. Sannan in ka ɗauka abin da ya ta faruwa a Najeriya, ka dubi yanzu a irin Kano wanda ake bugun ƙirji cewa garin musulunci ne, a cikin Kano a samu sufi ya buɗe baki ya ce ko annabi ya taso, bai ma kira shi da annabi ba, Muhammadu ya kira shi, ya ce ko Muhammadu ya tashi ya zo, ya ce za su taka wuyan saboda Shehu Ibrahima. Ya cire sunan, ya cire, bai yi ladabin annabi ba, bai ko lakabin annabi bai sa mai ba, ko rasulu ko sauransu. Amma da ya zo kira Inyasi sai da ya kara mai shehu, wanda yake nuna maka cewa shehin ya yi annabi ne a wajensu. To wannan kuma shi ne za ka samu waɗansu malalata da ake kira 'yan usulubi, za ga sun ja baki sun yi shuru. Yanzu ba mu ji ɗoriyarsu ba a wannan ƙaziyya ta ɗan gidan wali mai kuka, sai 'yan ɗaiɗaiku daga cikinsu, amma duk sun ja baki sun yi shuru.
Ka duba lokacin da Dr. Idris Abdulaziz ya yi wannan magana, duk Najeriya sai da ta ɗau zaki, kai har wajen Najeriya ma, kuma duk ƙungiyoyin nan sai da suka yi magana. Su Balalau kun yi magana, wannan izalar me ake ce mata, 'yan Jos, duk sun hito sun yi magana, ɗaiɗaikun malamai duk sun hito sun yi magana. Amma wannan magana duk kun sha baki kun yi shuru tsit, ba wanda ya magana. Ko kuna so ku ce mana daman matsalar ku da ke tsakanin ku da Idrisu Abdulaziz ita ce kuka yi profite, wato kuka yi intihazul fursa, kuka yi aiki da matsalar da ke tsakaninku, kuka yi mai inkarin abin da ya gai? Tunda inda son musulunci ne ko son Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan abin da ya yi din, me yasa kuka yi shiru akan shi? Me yasa kuka yi shiru? Da haka waɗannan ƙungiyoyin an waye gari sun zama kamar ƙungiyoyin siyasa, kawai in abu ya zo musu mai gyara su ce suke yi. Wa'illa ya za a ce kuna nan a ce an yi irin waɗannan maganganu amma shuru shuru kuke yi? Waɗanda suka yi magana ma masu bayar da uzuri ne. Yanzu mutum yana yaban shi ya ce to alhamdulillah tunda an samu ya janye kalmomin shi. Ta'aliki kuna iya kilga mutum nawa suka yi ta'aliki lokacin da matsalar Idris Abdulaziz ta taso? Ba ka iya kilga su. Amma wannan qadiyya ta Ado Musa, kai ka ce wai wannan Nasiru Ado Musa, kai ka ce kamar rigimar ta kuma rigima ce tsakanin mutum biyu, kamar matsala ce da take faruwa tsakanin Idris da waɗansu wanda ba ta da alaƙa da musulunci. An fahimci wannan? Kwata-kwata baka jin bakinsu, sun ja baki sun yi shiru. Kuma ko a wancan lokacin zaka ga in suka zo kan matsalar isti'ana shahwa ne suke yi su huce, sai sun zo kan usulubi sai kaga an tsaya an daddaga, kamar usulubin ya yi damuwarsu sama da me, sama da ita matsalar da kanta. Wanda da yawan su ma da suka yi magana akan matsalar haɗuwa suka yi ta yi, sai ga sauransu ashe su da kansu ba su fahimci tauhidin ba. Allahu ta'ala al-musta'an. Ina ganin lokaci ya ƙure, mu kwana a nan insha Allahu ta'ala. A darasi mai zuwa sai mu tashi fihi masail. A gobe sai mu sake yin mukammala masail din insha Allah ta'ala.
Za ku yi haƙuri akwai walima.